Bintoto ta yi tana mamakin wannan abu da Mama Queen ke yi ma Daddy. Ganin Bintoto ya sa Excel ya raba jikin shi da na Mama Queen yana cewa, "You are new daughter." Da jin haka nan Mama Queen ta maiso gaban Bintoto da ta saki baki tana jiran ƙiris ta ruga da gudu. Cike da kulawa ta jawo Bintoto da ya tsaya kamar turmi. Nan ta rungume ta haɗe da shafa gefen fuskanta tana cewa, "Hi my dear baby, how are you doing?" Gwari-gwari ta yi mata magana don ta san komai na Bintoto don da ta ji daga bakin Excellency. Shi yasa ta yi mata turanci dalla-dalla. Cikin sarƙaƙƙiyar murya Bintoto ta ce, "I am good." Nan ma Mama Queen cewa ta yi, "Wow, masha Allah." Waigawa ta yi ga Excellency ta ce, "Yau fa bata kai nake yi ba, ta baby na nake." Dariya Excellency ya yi cike da jin daɗi ya ce, "Okay, yau ta baby ake yi kenan, ni an yaye ni, to bari na shiga daga ciki." Kama hanya ya zai nufi wani side, sai kuma ya ja ya tsaya yana cewa, "Rahinat, ina Abdul Malik?" Cikin ɗan damuwa ta ce, "Honey yana nan, amma har yanzu abun nashi na nan, bai da aiki sai na shan giya ga tara 'yan mata. Oh, I am so tired." Duk da abin ya ɗan taɓa ma Excellency zuciya, amma ganin da damuwanta ya fi nashi ya sa shi cewa, "Kar ki damu, idan kin shirya Fatima, ina son mu yi magana a side ɗina." Yana faɗin haka ya wuce yayin da wasu bayi suka mara masa baya. Ita kuwa Mama Queen da isansu wani wuri mai kyau da ƙayatuwa ne ta ɗaga ma slave ɗin bayan ta hannun alamun su dakata daga nan. Wanda haka ko aka yi dakatawa suka yi suna sunne kai ƙasa alamar godiya. Wani ɗaki ta shiga da Bintoto wanda ɗakin ya ƙayatu duk da komai na room ɗin nata shirin yara ne. Kun san Turawa da son yara, wasan yara, teddy da sauransu. Don haka sosai aka ƙayata su da irin wannan kayayyakin wanda komai na room ɗin pink and white ne. Zaune da ita Mama Queen ta yi tana sakin mata murmushi don ta kasa sanin ta ina za ta yi mata Bintoto magana. Don sam bata iya Hausa ba, gashi ta lura Bintoto ba wai jin Turanci take yi ba. Zaune da ita ta yi kan wani tattausan super bed wanda taushin shi sai da ya sa Bintoto lumtse ido. Murmushi Mama Queen ta yi sannan ta lakaci fuskanta da cewa, "Wait for a minute." Tana faɗin haka ta juya haɗe da juyowa falon ɗakin wanda ya isanta ta sa aka kawo mata telefon ta hanyar dialing number Prince Malik. Shi kuwa ogan naku yana can yana aikin sana'ar da ta fi masa komai don yayi nisa a harkar masha'an shi da wata baturiya 'yar uwan shi. Wanda shigar su kenan bedroom da ita yayin da ya ajiye phone ɗin shi daga falo. Rungume shi Jenny ta yi tana aikin manne mashi haɗe da aika masa da saƙonni masu saurin isar da saƙo. Jin tana shirin tada masa da fitinan shi ya sa da shi da bedroom ya ture ta haɗe da raba ta da jikin shi. Wanda cike da zaro take kallon shi don ita gaba ɗaya a fitinan ta ta zo mashi. Cikin wata irin sarƙaƙƙiyar voice ta fara magana, "Malik, Malik, what do you mean?" Ganin yadda idanuwanta ya canza launi, yanayin voice ɗinta kaɗai zai tabbatar maka da tana cikin buƙata. Cike da halin ko in kula ya kalle ta haɗe da lumshe wannan sky eyes ɗin nashi wanda yake ƙara rikita 'yan mata da su. Sai da ya rufe sannan ya dube ta a kanta cike da sakakkiyar murya ya ce, "Somawa sau nawa Jenny zan faɗa miki bana jin daɗi ki kaman da? Kin san ni bana sex da 'yan mata da 'ya mace sau biyu. Idan na yi da ke shikenan, bana kuma marmarin ki, but only you I need, amma for now bana jin good taste ɗinki, why?" Ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya, sai kuma ya sauke murya ƙasa haɗe da ɗaga kafaɗa yana cewa, "I am so tired, so I cannot do anything for you, just you can get out." Cikin wata iriyar murya mai ɗauke da hankali ta zauna akan bedside drawer tana mai kwantar da murya haɗe da cewa, "No, my husband handsome, calm down, calm down babe." Saurin katse ta yi cike da rashin mutuncinsa da ya saba ya ce, "I said out." Sai da ta firgita da jin tsawon da ya mata, sannan cike da kwantar da murya ta riƙo hannun shi tana cewa, "Yau fa na gyara komai. Idan ka shige ta ma saboda daɗi na san ba za ka iya fitar da ita ba sai mun kai dare." Kallon da gaske yake mata wanda nan cike da murmushi ta ɗaga masa kai don ta san yau a zamo ɗinta take, don sai da ta gyara zam sannan ta zo inda yake. Fara zuge zip ɗin wandon jikin shi ya haɗe da fito da abun gaba ɗaya ta a waje sai zillo take, wanda cike da ganewa ta kai hannu ta fara cafko ta tana shafa ta haɗe da wasa da twins ɗin shi. Ganin yana rufe ido alamun daɗi yasa ta ci gaba da wasa da ita daga zaunen da take tana yamutsa ta. Ganin ya fara saukar da numfashi yasa ta kai harshenta tana lasal tun daga farkonta har zuwa ƙasanta, wanda nan take ya fara ambaliyar fitar da madararsa ba tare da ko jin wani abu ba. Ta yi saurin tare bakinta yana zuba mata a ciki, wanda at the end ma sai kawai ta sa baki takan tana zuƙowa. Wanda shi kuwa cikin fara fitar hayyaci ya hau sumbatun kiran sunan Jenny, Jenny, Jenny. Haka ogan naku yake ta aikin sumbatun faɗe, wanda a ganin haka yasa Jenny kwantar da shi akan gado da suke kusa da shi. Nan ta cire kayan jikin shi duka yayin da ita ta yi tub da ita, wanda tun kan ta gama cire kayan ta Ta dinga jin ta matsa kusa da shi. Cikin sauri ta hayo kan bed ɗin haɗe da miƙar da ƙafafuwan shi. Ai nan cikin jikinta ta miƙe cur, ita kawai yake buƙata. Gwale ƙafafuwan da ta yi haɗe da fara tsugunawa a kanta, wanda a hankali ta soma shigewa har ta shige duka fes. Zaune akan bananan shi, wani sauke ajiyar zuciya suka yi, wanda nan ta hau sukuwa akai a kansa. Ba shi da aiki sai cewa ut ut abin da yake yi. Ni ko nace Allah ya shirye ka Malik. Haka ta dinga aikin sukuwa ba ji ba gani, don ta san shi sarai baya gajiya, wanda nan ya fara bata nashi saƙonnin. Dan tana sukuwa akan shi yana thank you, haɗe da kai hannun shi yana cafko breast ɗinta da suke can saman ƙirji. Da ya taɓe su ya matsa yana liliya kan nipple ɗinta, nipple point ɗin da zaka ga ta ɗauke numfashin daɗi. Kai ni uwar Teddy, ganin irin fasadin da Abdul Malik ke aikatawa ya sa ni saurin fitowa, don abin ya firgita ni ƙwarai da gaske. Sauran 'yan team ɗin Malik, ku ce ba ku firgita ba, ni dai nace Allah ya shirya shi ya sa ya daina wannan ɗabi'a tashi. Zama na yi daga falon gidan ina mai mamakin irin tsaruwa da ta yi. Komai na falon mai ruwan sararin samaniya, sky blue. Kai ba sai an ce maka an narka dukiya ba ma, don idan idonka sun ishe ka gaskata maka hakan. Kar kuma idonka sun isa su gaskata maka haka. Haka ina zaune tsawon wannan awannin, don sai kusan ƙarfe 6 PM na jiyo motsin su, wanda da fitowansu kiran Mama Queen na katsewa. Cikin ɗan sauri ya nufi wayan haɗe da bin kiran da dan ya san duk abin da ya sa Mama Queen kiran shi to lallai babban abu ne. Da ɗagawanta ya hau cewa, "Hello Mom, when happened?" Cike da mulki da isa Mama Queen ta ce, "Daddy ka ya dawo." Bata tsaya jin me zai ce ba ta ajiye wayar nata, yayin da shi kuma cikin ɗan rashin jin daɗin dawowar daddyn nashi ya kalli Jenny yana cewa, "Baby, za mu kwana 2 ba mu haɗu ba cause Dad ya dawo." Cike da rashin jin daɗi ta kalle shi za ta fara mai magiya, sai kawai ya haɗe bakin shi da nata ya fara squeezing ɗin lips ɗinta. Zaune Mama Queen da Excellency sai kuma Bin Toto da ke gefe gabansu cike da kayan motsa baki da abinciccika na Turawa, wanda Bintoto sam ta kasa ci don bata iya cin irin abincinsu ba. Cike da son taɗin ya sa Mama Queen da kanta ta ɗauki spoon da knife tana koya mata, yayin da Excellency ke ta dariya don dukkansu dariya ma suke yi. Muryar shi kawai suka ji, wanda cikin ganin voice ɗin ya hau cewa, "Welcome Dad." Cike da jin haushi Excellency ya ce, "Malik, yaushe za ka yi hankali ne? Ka zo mana babu ko sallama kana wani maganar banza." Shiru duka suka yi, Excellency da kuma Mama Queen suna kallon inda Malik yake kallo. Bintoto ya kafe da wannan mayukan idon nasa yana ƙare mata kallo, wanda duka ba su san kallon me yake mata ba, don har ta ita kanta Bintoton ta tsargu sosai da kallon nashi gare ta. Ganin irin kallon da yake bin Bintoto da shi ne yasa Mama Queen katse shi ta hanyar cewa, "Malik, kallon me kake yi haka?" Sai kuma ta ce, "Okay, I'm sorry, na san baka santa ba ne, sunanta Fatima, she is from Africa." A maimakon ya bata amsa sai ma zama da yayi abin shi kusa da Daddy yana cewa, "Daddy, you are welcome." Murmushi Daddy yayi haɗe da kai hannun shi yana shafa kan ɗan nashi yana cewa, "How are you doing, my son? Ina fatan komai dai lafiya." Bai ba mu Excellency amsa ba, sai ma cewa da yi, "Daddy, wannan yayar Hanan ce, ban san ta ba." Murmushi Excellency ya koma a karo na biyu, sannan ya kalle shi ya ce, "Ita ma ƙanwarka ce, anjima zan maka bayanin ko ita wace ce." Duk da harshen su suke magana, wanda yanayin yadda suke magana yasa Bintoto bata fahimci komai ba. Zama yana bin Bintoto da kallo, don shi kawai ya tsinci kanshi da jin wani abu game da Bintoto. Ita kuwa Bintoto ganin irin kallon da yake mata kawai sai ta ji kamar ta tsani Malik. Kawai sai ta ji tsanar Malik ya kama ta. Sai wani kallo yake mata yana lumshe ido da dama suke a lumshe. Ganin Bintoto ta ki sakin jiki ya sa Mama Queen cewa, "To Daddy, bari mu shiga daga ciki. Ina so yau na yi fira ne da baby na kaɗai." Murmushin su na manya Excellency ya haɗe da cewa, "Okay, ina son dama magana da Abdulmalik." Nan Mama Queen ta kama hannun Bintoto haɗe da nufan wani side, wanda nan wasu kuyangi suka marar mata baya su biyu. Bangaren Inna da Abdulrahman ko bayan Inna ta fita a wannan daren don neman gudunmawa ganin halin da Abdulrahman ke ciki ne, wanda ba abun da ke ba abun ka ga ƙauye ko da yaushe suna cikin hayaniyar jama'a. A lokacin da ka je gidan shi kuma a lokacin wani zai fito zaman majalisa. Haka suka bi Inna, wanda ganin halin da Abdulrahman ke ciki yasa su saurin nufar da shi gidan liman. Ita ko Inna banda sharci hawaye babu abin da take, haka take zubar da hawaye. Gashi zuciyarta ta rabu gida biyu. Na farko bata san wata duniyar autan nata Bintoto take ciki ba, a raye ko a mace Allah masani. Na biyu gashi Abdulrahmanin da suke dogaro da shi, shi kansa bai san halin da yake ciki ba. Yo ita yaya za ta yi kenan? Banda salati babu abin da bakinta ke fitarwa.
Hakan Inna ke zubar da hawaye don ji take duniyan yayi mata zafi gaba ɗayanta. Haka Inna ta nufi gida, wanda da isanta ta yi alwala haɗe da sallah, tana mai miƙa kukanta ga mahaliccinta. Wanda tana nan zaune sai ta jiyo sallamar Ladingo tana kwala kiran Inna, wanda cikin hanzari Inna ta sallame sallah ta yi waje don ta sadakar za a ce mata Abdulrahman ya rasu ne, musamman yadda ta bar su baya ko numfashi. Da fitowar da suka yi kicibis da Ladingo, wanda ita ce uwar gidan liman, cikin sauri ta hau cewa, "Inna, Abdulrahman mu gode ma Allah don Allah ya samu ya farfaɗo." Daga ɗaga hannu Inna ta yi tana gode wa Allah, kan daga bisani Ladingo ta ce, "Tom Inna, ai yanzu ɗauko mayafi mu je mu ga halin da yake ciki, don yanzu ke dai kaɗai zai gani hankalinsa ya kwanta." Inna ta so turjewa akan kawai tana da fari, akan cewa ɗanta ne na fari. Nan Lalingo ta ce sam sai sun je, wanda hakan nan Inna ta sa mayafi suka nufi gidan liman. Bintoto kuwa tunda ta ga Prince Malik a nan masarautar Mama Queen ta daina fitowa sam, kullum tana side ɗinta, wanda sam Mama Queen bata kawo komai a ranta ba, tunda dai ta lura Bintoto bata son fitowa, sai ta fi ganin ko ƙila bata son mutane ne ko suna yi mata kwarjini. Don haka kullum da yamma Mama Queen take zuwa side ɗin Bintoto su yi ta fira. Wanda tun Bintoto bata fahimci yanayin sound ɗin maganar ta har ta fara fahimta, don ita ma a 'yan kwanaki sosai percentage ɗin English ɗin ta ya ƙaru, don sosai take fahimtar su. Shi kuwa ogan naku tun da ya haɗu da Bintoto yake jin wani abu dangane da ita, amma sam ya kasa gane meye shi. Sai dai bai fahimci abin da suke yi yake ji dangane da ita ba, sai da wata ran ya ganta cikin English wears, riga da wando wanda suka ɗan kama ta kuma sosai. Kayan suka amshe ta, riga ce yar loluwa yellow, sai kuma wandon jeans blue. Abin ka da har yanzu yarinya ce, amma sam ba shi ya hana shape ɗinta bayyana ba. Gashi Mama Queen da kanta ta sa aka gyara mata gashi nan wanda aka naɗe da ribbon yellow, shi ma sosai yake kallon Bintoto, wanda ko a lokacin da ya yi mata ganin farko bata kai kyau haka ba. Baƙin fatan ta ya kuma gogewa, ta wani koma kalan chocolate mai kyau. Yanda ya ji bananarsa ta miƙe ne ya sa shi saurin gaisar da Mama Queen a cikin sauri-sauri, wanda cikin ɗan sakin jiki Bintoto ta gaida shi, amma ya rasa me yasa duk rashin kunyar shi da tsinewa ya kasa haɗa idowa da ita. Yana barin falon yake amsa mata gaisuwa ciki-ciki, wanda da fitan shi Bintoto ta faɗa duniyar tunani, tana cewa a zuciyarta, "Lalle wannan ɗan wulaƙanci ne, shi yasa ma ashe na tsane shi, amma zan yi maganin shi, bai san waye Bintoto ba." Shi kuwa da fitan shi ya nufi estate ɗin shi, inda ya ci da wata karuwa shi mai suna Juliet tana zaman jiran shi, amma da isansa ya mata korar kare, yana cewa shi yanzu baya buƙatar farar fata irin shi, just black beauty yanzu yake so, kuma ya samu tunda ta ƙaraso ma tunda ta zo gurin mommy ɗin shi. Haka Juliet ke kuka tana ƙarawa, don ba ƙaramin mugun magungunan tayar da sha'awa ta narkar ma cikinta ba, gashi yayi mata irin wannan korar wulaƙancin. Ganin ta jirje masa tana roƙonsa ya sa shi har kiran security ya fitar masa da ita. A wannan rana ba gaba ɗaya wayan shi ya kashe su, yayin da wani wunin ranar ya tara kwalaben giya yana ɗaɗɗakawa, wanda hakan yake ta surutansa cikin ficewar hayyaci yana kiran sunan Fatima. Daidai Khalid aminin shi na shigowa falon inda yake cigaba da shan giyar shi, cike da zolaya ya hauce masa, "Ya ina Jenny yau ne?" Yana faɗin haka shi ma yana kai hannu yana zuba tasa barasar. Cikin irin kasalalliyar murya cike da kuma nuna Prince Malik ya kalli abokin nashi ya ce, "Ita ce Khalid, ita ce Fatima. Fatima, ina son jinta a jikina, ina son na ga na yi sex da ita, ina mugun sha'awanta, zan iya mutuwa idan ban same ta ba. Please, yaya zan yi ka kawo min ita nan?" Cike da rashin sanin wace ce Fatima Khalid ya kalle shi, sannan kuma ya ce, "Malik, Fatima kuma? Malik, Fatima kuma?" A maimakon Malik ya bashi amsa, kawai sai ya yi luhu ya idda kwantawa akan center carpet ɗin gurin. Shiru Khalid yana tunanin halin da aminin nashi ya shiga, wanda sosai yake tunanin wannan suna da Prince Malik ke nanata wai Fatima, a sarari ya furta, "Who is she?" Nan ya kuma mai da hankalinsa ga Malik, kan daga bisani ya fara ƙoƙarin tada shi daga inda yake kwance, wanda da ƙyar ya iya ɗora shi akan wani cushion da ke gefen carpet ɗin. Nan ya kwantar da shi yayin da ya koma yana nishi, don Malik ba kaɗan ba ne. Shiru ya yi na awanni yana tunanin dalilin da zai sa Malik shan giya har ta bugar da shi haka. Nan ya nisa yana jajantawa lallai abokin nashi da gaske yana buƙatar yarinyar, amma kuma a ina take? Yana a haka kiran Shelly ya fara shigowa, wanda ganin sunan masoyiyar tasa ya sa shi sakin murmushi haɗe da ɗaukar waya. Ɓangaren Mama Queen kuwa ta yi mamakin ganin rashin dawowar Malik, don ta san in dai Excellency na ƙasar nan to bayan kwana a estate ɗin shi, don Excellency ya ce sam bai yarda da wannan ɗabi'ar ta Turawa ba, a ce yaro yana fara kaiwa Munzali wai har zai bar gidan iyayen shi.
Don haka nan Excellency ya ce bai yarda ba, bai yarda da Princess Malik ya ringa kwana a estate ɗin shi ba. Bai hana shi ya huta ba, amma kuma koman dare ya dawo gida ya kwana. Wanda jin sharaɗin da Excellency ya masa shi ya sam in yana ƙasar bai tafiya yawon banzansa da neman mata da ya saba, hakan yake kwana a masarautar su Mama Queen ɗin. Duk da Excellency na tafiya ya bar ƙasar zai koma sana'arsa ta da ya saba. Sosai Mama Queen ta damu tana tunanin Daddy zai iya tambayar ta inda Malik ya kwana. Amma shi kuwa da ya fahimci bai kwana gidan ba, nan ya share maganar, bai tambayi Mama Queen inda ya je ba. Duk da abin yana ɗan ɓata masa rai. Wai wace ce Mama Queen kuma ya aka yi ta auri Excellency wato Daddy? Mama Queen ta kasance 'yar asalin haifaffiyar Germany, danginta da 'yan uwanta duk a nan suke da rayuwa. Sanadiyyar haɗuwanta da Excellency Daddy shine sun yi karatu a tare tun daga ƙuruciyarsu a nan university ƙasar tasu, wanda a lokacin Mama Queen ba addinin Musulunci take ba. Tunda suka haɗu da Excellency take sha'awar amsar Musulunci, amma ganin iyayenta ba za su amince ba yasa ta haƙura suka ci gaba da gaisawa da Excellency, wanda ita a lokacin tana ganin abota ne ke tsakaninsu. A haka Daddy ya saka kammala karatunsa, wanda a lokacin yana da auren Momi Kubra, amma ba su da kowa a lokacin. Tunda suka rabu da juna ba su kuma ƙara haɗuwa ba sai da ya yo wani course ƙasar Germany, wanda a lokacin yana da 'ya'ya biyu, wato Kamal da Khalid. Duk da lokacin Mom Kubra tana goyon Kamal ne, wato mai bi ma Khalid. A nan wani taro suka haɗu da Mama Queen yayin da ya yi mamakin ganinta a matsayin Queen na wannan masarauta. Fira ce sosai suka yi ta na yaushe rabo, inda a nan Mama Queen ke sanar da shi ta yi aure kuma amma mijin nata ya mutu. Shekarar shi ɗaya kenan a lokacin. Nan take sanar da shi cewa duk da ba ta taɓa haihuwa da shi ba, amma yana yin adalcin shi ya sa jama'a talakawa da ke ƙarƙashin su cewa ita ce za ta ci gaba da musu mulki. Wanda wannan shine ya sa ta zama haka. Nan ya yi nuna baƙin cikin rasa mijinta da ta yi da kuma farin cikin ganinta a matsayin mai jagorar al'umma. Nan abin ka ga Bature babu ɓoye-ɓoye ta ce masa tana son amsan musuluncin su, amma kuma tana mai roƙon shi akan ya amince ya aure ta, za ta ji daɗin hakan in ya amince. Amma ya fara neman shawarar iyayen shi. Sosai Daddy ya ji daɗi da maganar ta, wanda a nan take ya amince da maganar auren Mama Queen da zai yi. Sannan a washe gari suka taho Najeriya zuwa gurin mahaifin Excellency, don a cewar shi ya fi son ta amshi musulunci a nan a gaban su sannan kafin ta dawo a ɗaura musu aure.